Abdallah jin Abbi yayi magana har ya saka kansa toilet ya fito. Ya saki Rumaisa ya hankaɗa ta ya ce, "Wallahi kin ci bashi," ya faɗa ya nufo gun Abbi da gudunsa. Rumaisa ta haɓe baki tana haransa ta ce, "Matsoraci kawai," ta faɗa tana shiga toilet don sam bata ji maganar Abbi ba lokacin tsoron Abdallah ya shige ta. Abbi ya ce, "Ya Allah sarkin sammai da ƙasai, ya Ubangiji, ina maka godiya ta gare ka da ban mutu ba na bar yarana cikin gararin rayuwa ba." Na'ima ce ta janye jikinta daga na Shahid ta nufo Abbi dan bata iya gudu ba, dan bata iya gudu. Kafin ta isa, Innani da Shahid sun riga ta, suna isa suka riƙe shi suna masa sannu. Biba ta fito da gudun gudun kiran doctor. Abdallah ya iso yana mai farin ciki, ya rungume Abbi ya ce, "Alhamdulillah, Allah abin godiya. Abin mu sannu, Allah ƙara tsare mana kai." Abbi yana daga kwanciya ya haɗa Na'ima da Abdallah ya rungume ya saki kuka. Abdallah hankalinsa a tashe ya ce, "Abbi, kayi haƙuri, aniyarsu za ta bi su, mu dai muna farin ciki babu abin da ya same ka, shine farin ciki na." Autar Abbi, kiyi shiru, kinga kukan ki ya saka Abin mu kuka, yi shiru. Abbi ya ce, "Baffa, ina Rumaisa?" Sai lokacin Abdallah ya tuna da Rumaisa, ya saki Abbi ya miƙe ya nufi toilet. Nani tana riƙe da hannun Abbi ta ce, "Abdulhamid, ka daure, idan kana kuka yaranka ma yi za su yi. Dama wannan rigimammiyar Rumaisa tun jiya take kuka." Shigowar likita ne tare da Kawu Mu'azu da Bibati da Yakura yasa Inani dakatar da zancenta. Na'ima ta matsa gefe, Shahid ya kama hannunta suka koma gefe yana goge mata hawaye ya ce, "My dear, bari kuka, kin ji hubby na?" Na'ima ta ɗaga kai ta kwantar da kanta ƙirjinsa ta yi lamo tana kallon yadda doctor ke duba lafiyar Abbi. Ya cire masa na'urorin jikinsa yana dudduba shi. Nani da Kawu Mu'azu sai murna suke ganin Abbi Allah ya kawo masa sauƙi. Dole ƙofar toilet ya murɗa ya shiga. Rumaisa ta zabura tana zaro idanu, ta ji kunya dan cire pant ɗinta da pad ɗin ta ɓaci da jini tana ƙoƙarin canza wasu. Abdallah ya shigo cikin ɓacin rai da borin kunya tace, "Me haka? Ni fa ka bani gu, ban son haka," ta faɗa tana langwaɓar da kanta ta wani shagwaɓe tana narai-narai da ido. Abdallah ya iso gabanta yana sakin murmushi ya ce, "Wa na kama? Ni ne yaro, ai kin ci sa'a baki da lafiya, da kin sani," ya faɗa yana binta tana ja baya har ya kai ta bango. Dole ta tsaya tana wani bubbuga ƙafafunta a shagwaɓe tace, "Baby, ka fita, ni bana son haka fa." Abdallah wani irin mugun shauƙi ya ɗebe shi saboda yadda Rumaisa tayi magana, tsigar jikinsa har tashi take. Yana isowa gare ta ya haɗe jikinsu ya mata wata wawar runguma tare suka sauke ajiyar zuciya. Shi ma shagwaɓewa ya tura kansa tsakiyar wuyanta yana goga mata sajen fuskarsa yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Wayyo my sweetheart aunty, I love you, ke ɗin ta daban ce. My Aunty Rumaisa, ki so ni kin ji matata," ya faɗa yana sake ninniƙe ta ya ɗora bakinsa saman wuyanta yana tsotsar fatar wuyanta. Hannunsa yana murza ƙugunta. Rumaisa ta wani narke masa tana lumshe idanu tana jin wani irin yanayi, sanyi ya fara ziyartar ta jikinta. Ƙanƙame shi tayi tace, "My baby love, ni bana son wannan abun fa," ta faɗi a shagwaɓe tana wani lumshe ido yadda Abdallah yake tsotsar wuyanta duk ta shiga shauƙin ba kaɗan ba. Jin abin da tace ya ɗago da kansa ya kamo fuskarta ya zuba mata tsinannun idanuwansa masu dafin masifa. Can ƙasan maƙoshi yayi magana ya ce, "My sweet aunty, kalle ni." Rumaisa ta ɗago ta kalle shi, idanunta sun yi ja kamar yadda nashi suka yi ƙur da idanu suna idanu su kama juna, zuciyoyinsu na wani irin bugu, kowannensu na aika wa ɗan uwansa saƙo ta cikin ƙwayar idanuwansa. Rumaisa kasa jure kallon Abdallah tayi, da sauri ta sadda kanta ƙasa ta kifa sa ƙirjinta. Abdallah ya lumshe idanunta, cikin sanyin murya tace, "Baby na." Abdallah bai amsa ba, ya ɗago da kanta ya haɗe face ɗinsu ya shiga hura mata iskan bakinsa, ya fito da harshensa yana zagaye fuskarta yana lasar harshenta zuwa idanunta da haɓarta da kumatunta da lips ɗinta, yana shafar hips ɗinta zuwa jigidarta. Rumaisa duk ta susuce, jikinta ya mutu, kasala ta sauke mata Tsigar jikinta sai tashi take, sai wani zaryariyar take ji. Ta riƙe Baffa gam tana lumshe idanu, ta shiga masa tafiyar tsutsa a tsakiyar bayansa, tana wani irin mannewa jikinsa, ta fito da harshenta tana lasar fuskarsa zuwa idonsa da hancinsa, ta dawo lips ɗinsa ta kamo a hankali ta fara tsotsa. Abdallah wani irin daɗin tsotsar da Rumaisa yake masa yake ji da tafiyar tsutsan da take masa a tsakiyar bayansa, ya turo mata harshensa ta ko cafke, ta fara masa wata sahihiyar tsotsa tana lalubar yawunsa. Gane hakan yasa Abdallah ya ƙara rungume ta sosai, ya cire hannunsa a saman hips ɗinta, ya lalubo kanta, ya ƙura mata idanu yadda take tsotsar harshensa tana neman yawunsa. Da sauri ya shiga tsirta mata yawunsa tana sha, ya zare bakinsa a nata. Da sauri ta buɗe idanu tana lumshewa, ta maraice masa fuska, idanunta sun tara ƙwalla, ta ƙura masa idanu. Abdallah ya ƙara matsa jikinsa ya ce, "My sweet aunty na, yawun kike so?" Da sauri Rumaisa ta ɗaga masa kai tana kifa kanta ƙirjinsa. Abdallah ya shagwaɓe mata ya ce, "My sweet aunty, ni ma ina so, amma please ki bani nonuwanki na tsotsa kaɗan, please matata, kin ji? Anty Rumaisa, Anty Rumaisa na, please." Cikin jin haushin Rumaisa ta ingije Abdallah, ranta a ɓace ta haɗe kukan takaicinta ta nufi ƙofar fita. Abdallah ya bi ta ya kamo ta yana cewa, "My sweet aunty na, kalli fa baki gyara jikinki ba." Kicine kwatan kanta take yi, ya ƙi sakinta, ya matse ta gam, ya tallaɓo kanta ya ce, "Sorry aunty na, amshi yawun ki sha please, kar ki fushi da mijinki, wallahi wasa nake miki, na fi so, na fi so." Ya faɗa yana haɗe bakinsa, ya fara zagaye harshensa cikin bakinta, ya fara tsotsar tsakiyar bakinta yana ƙoƙarin juya mata yawun, amma far ta ƙi. Ƙarshe ta gantsara masa cizo a harshensa mai uban zafi. Ba shiri ya saki bakinta, ya matse jikinsa yana ƙoƙarin lallashinta, fur ta ƙi. Ganin ta tubure masa ya barta, ya sake ta ya fice daga toilet ɗin. A bakin ƙofa suka haɗu da Innani. Kai inna akwai sa ido. Da sandarta za ta shiga toilet ɗin nan, ta ɗaga sandar za ta kwaɗa masa. Abdullah ya saurin riƙe yana dariya ce, "Dan Allah na tuba, mu je," ya faɗa yana jan hannun Innani suka nufi gurin su Abbi. Ita ko sai masifa take masa, uwar me yake a toilet ɗin. Rumaisa Abdullah yana fita ta bi shi da harara tana mai da numfashi ta ce, "Za ka sani daga yau har mu rabu ba ni ba kai yaro, sai dai to ni ban cikin harkar raini." Haka ta ƙarisi masifarta, ta kintsa kanta, ta gyara komai ta fito. Lokacin da ta fito Abdullah ya kama Abbi za su shiga toilet, dan likitan har ya gama duba shi ya fita saboda jikin Abin cikin ikon Allah da sauƙi, sai abin da ba a rasa ba. Rumaisa tana ganin Abbi ta ruga da gudu ta faɗa jikinsa ta saki kuka tana cewa, "Abbi, kaga cin amanar da su Ammi suka mana ko?" Abbi ya riƙe Rumaisa ya ce, "My love, ki yi haƙuri, babu komai, rayuwa ce, farin ciki ɗaya da ba su kashe ni ba na bar ku marayu, yi haƙuri, na samu na rama sallolin da suke kaina." Rumaisa ta janye jikinta daga Abbi ta matsa tana hawaye. Tana kallon Abbi tana farin cikin ganinsa da ransa har yana takawa da ƙafafunsa na roba. Kawu Ma'azu ne ya ja ta ya zaunar da ita saman gadon yana cewa, "Ai Allah za mu gode ma tunda haƙarsu bata cimma ruwa ba. Bari kuka." Shiru Rumaisa ta yi ta ɗora kanta a kafaɗar Kawu Ma'azu tana sauke ajiyar zuciya. Na'ima ta matso kusan Rumaisa ta ce, "Anty, ni ban san komai ba, me yake faruwa ne wai?" Ina ta zauna kusan Ni'ima ta kama hannunta ta zayyana mata komai, duk abin da ya faru game da Al'amin da Ammi. Ai kuwa Ni'ima ta rushe da wani irin kuka tana mamakin wannan al'amarin mai cike da al'ajabi. Da ƙyar Bibati da Inani suka yakura har da Rumaisa suka lallashe ta, dan Shahid ya tafi sai yamma zai dawo ɗaukar ta. Bayan Abbi ya fito yana rama sallolin da ake bin sa, Abdallah ya haɗa masa breakfast ya bashi ya ɗan ci dan kar ya tayar musu da hankali, dan baya jin daɗin komai a rayuwarsa yau. Baki ɗaya abin da Ammi da Al'amin suka faɗa masa da bashi ne ya haifi Al'amin ba, asali ma bai san ina danginsa suke ba, sai dai mahaukaciyar ta haife sa ta mutu gurin haifuwarsa. Duk sai da Abbi ya faɗa musu. Ai kuwa an ga tashin hankali gun Abdallah da Na'ima jin Al'amin ya kashe musu iyayensu. Abdallah kuka yake wiwi, da ƙyar Abbi ya bashi haƙuri yayi shiru ya ce shi ne zai kashe Al'amin da kansa, sai Sai da Abi ya nuna masa ɓacin ransa, haka suka wuni zuciyoyinsu babu daɗi. Na'ima sai dare Shati ya zo ya ɗauke ta suka tafi. Da ƙyar Abi ya lallaɓa Rumaisa suka tafi gida da su Bibati da Innani, aka bar Kawu Ma'azu da Abdallah. Bayan sati ɗaya Abi sai da ya kwashe kwana 5 kafin aka sallame su. Alhamdulillah jiki rubutun sai hankali kuma na afuwa. Alhamdulillah jiki sauƙi ya ras, ya samu sauƙi ras, ya warke. Minal ma ta warke ras, sun koma gida. Ranar da suka zo hospital gun Abi an sha koke-koke saboda ta faɗa musu duk abin da ya faru da irin azabar da Al'amin ya gana mata da ƙudurinsa akan Rumaisa. Na'ima kullum sai Shahid ya kai ta tayi ne saboda kukan da take aza masa. Su Al'amin sun warke ras, suna gurin 'yan sanda a tsare. Abdullah ya ba da maƙudan kuɗi ana gana musu azaba mafi muni, ba ma kamar Al'amin. Wallahi idan ka musu kallo ɗaya ba za ka kuma ba. Har an gama takardu da komai, an shigar da ƙara kotu. Ranar Laraba za a gudanar da shari'a don mahaifin Minal ya ce sai an fitar masa da haƙƙin 'yarsa an kuma sakar masa 'yarsa. Wannan maganar ta karaɗe garin Abuja, sai tsine Al'amin da Ammi jama'a suke. Abi ya sheƙa ma Ammi saki uku, ya ce ba zai karɓi uzurin asirin da Al'amin ya mata ba. Bayan haka zama da ita ya yaranta ma ya ƙare yaranta ma. 'Yan gidansu Ammi sun shiga tashin hankali da farko, amma daga baya jin irin mugun abin da ta shuka kowa ya tsame hannunsa daga magana, har mahaifiyarta ma ba mai zuwa gurinta, ta zama abin tausayi. Ga tana tunanin wani irin hukunci za a yanke mata tun da an kama ta dumu-dumu a hannunta kisan kan da hannunta a kisan Abi, ga gawar ga kwartanci da ta yi. Da misalin ƙarfe 8 na dare Na'ima tana zaune a falo tana waya da Abi, ta ji ya jikin nasa saboda kwana 2 ba su haɗu ba tunda aka sallame shi. Bata je gida ba saboda tishin da Shahid ya mata don ta ciwu da yawa. A shagwaɓe ta ce, "Abi, wallahi na matsu Laraba ta a yanke shegu hukuncin da ya rataya a kansu. Wallahi ba za mu taɓa yafe Al'amin ba, sai Allah ya saka mana." Sallamar Shahid ce ta katse ma Na'ima magana. Ta amsa sallamar ta ce, "Abin mu, zan shiga bedroom, sai na fito zan kira ka. I love you, abin mu." Ta ƙarasa faɗi tana tsinke kiran. Ta miƙe ta taro Shahid tana cewa, "Wayyo my honey, I miss you." Shahid ya ware mata hannayensa, ta faɗa ƙirjinsa, ya rungume ta yana juya ta ita yana sakar mata kiss. Ta ɗago da kanta tana zumbura baki. Shahid ya yi wuf da bakinsa ya tura nasa ciki ya fara kissing ɗinta. Aiko kamar jira take suka fara shan bakin junansu kamar ba gobe. Har tsayuwa ta gagare su, ya ɗauke ta suka zube a kujera suna kissing ɗin juna. Ai jin ya fara lalubanta ta ɓarke masa da kuka. Ba shiri ya ce, "Na tuba, wallahi ba zan yi ba yi zan ba, sai kin ƙarasa warkewa. Yanzu mu je ki shirya ni mu je gida, Ammi tana son ganin ƴarta." Cikin farin ciki Na'ima ta miƙe tana jan Shahid suka shiga bedroom ɗinsa. Basu jima suka fito cikin shiri suna riƙe da hannun juna suka fice daga falon. Suna fita suka shiga mota tana manne jikinsa sai gidan su Ammi. Minal tana saman dadduma a zaune ta duƙufa sai addu'a take Allah ya sa da zarar Al'amin da ya sake ta Abdallah ya ce yana son ta don son sa yana nan cikin zuciyarta daram. Ta haƙura ne ganin Rumaisa ta zaɓa mata Al'amin a matsayin miji, don har yanzu bata san Rumaisa mata Abdallah ba ce, don cewa Minal ta yi dalilin ɓatanta ne ta fasa auren Shahid ta bashi Na'ima ya aura don ba za ta iya fitowa ta faɗi mata. Kuma har yanzu iyayen Minal ba su san da cewa an ɗaura auren Abdallah da Rumaisa ba, sun dai san aurenta ya koma kan Na'ima. Momi ta buɗe ƙofar ta shigo da sallama. Minal ta shafa addu'ar ta kalli Momi ta amsa sallamar. Momi ta ce, "Maza tashi ku je ki ci abinci, ai mutum da riƙo cewa fa kika yi lokacin kina kullen idan ya kawo miki abinci kina ci." Minal ta ɗaga kai. Mom ta ce, "To saboda me yanzu sam baki cin abinci yau tsawon sati guda, sai dai ki tattaɓa ki bari. Tashi maza mu je ki ci." Dole Minal ta miƙe ta cire hijabinta ta ɗaura ɗankwali a kanta. Momi Ta kama hannunta suka fita falo domin su yi lunch. Zazzaune suke cikin falon, masu aiki na jera kayan abinci nan ƙasa saman kafet an shimfiɗa babban leda. Rumaisa tana kusa Abi a zaune. Tana zuba masa sangarta, yana biye mata yana lallaɓa ta sai ka ce wata mai shan nono. Sai dariya 'yan falon suke musu. Sanye take da atamfa super shigambi blue mai ratsin fari cikin doguwar riga. Ta yi masifar yin kyau. Ɗinki ya mata cif-cif, ƙirjinta tamkar zai fasa rigarta ya fito, haka hips ɗinta sun fito. Gashin kanta a sake rabi duk ya baje saman fuskarta. Wani irin kyau Rumaisa ta yi yau, sai uban ƙamshi take zubawa. Bayan an gama jera abincin duk suka halarta gaban abincin. Abi ya kalli Rumaisa ya ce, "'Yar kirki, tashi ki kirawo mijinki ya ci abinci, kin ga bawan Allah tun safe sai ɗazu ya shigo gidan." Rumaisa fuska ta yamutsa don har ta manta kamanninsa tun hospital da ya mata wulaƙanci ta fita batunsa, ba ta kula shi, wasan ɓuya ta shiga yi da shi. Shi ma ya share ta yana sabgar gabansa, ya ce kawai idan ya hana yawunsa shine za ta ɗauki gaba da shi. Rumaisa ta turo baki ta ce, "Abi, ni fa ba mu magana da shi, gaba muke, ko fa kallo na baya yi, to ya zan je kiransa ga masu aikin na?" Abi ya gintse fuska ya ce, "My love, ina sa ki abu kina cewa ba za ki ba. Ok, na gode. Halisa, zo ki kira wa Baffa, yana part ɗinsa bawan Allah." Rumaisa ganin Abi ya tunzura ta miƙe tana cewa, "Abi, yi haƙuri please, kar kai fushi, zan kira sa," ta faɗa tana dakawa Halisa tsawa ta ce, "Dalla malama, koma bakin aikin ki." Ta fice daga falon, kanta ko ɗan kwali babu bare mayafi. Su Abi dariya suka yi. Grand Mayel ta ce, "Wannan zaman aure na ga yanda za a yi shi." Ina ta ce, "Duk munafurcin su ne, suna son juna." Kawu Mu'azu ya yi dariya ce, "Allah dai ya ba su zaman lafiya," suka amsa da amin. Rumaisa tafe take cikin fushi, sai gama hanya take tana ciza bakinta take, ita kaɗai ta san rashin mutuncin da za ta ma yaron nan. Abdallah ko suna zaune a falo tare da Bilal da Captain Saif Sambo suna hira cikin raha da ban dariya. Wayar Abdallah ta ɗauki ringing, ya kai kallonsa kan waya ya ga Husna ce, sai da ta kusa tsinkewa ya ɗauka ya picking ya kara waya a kunnensa. Ko me ta ce masa ya yamutsa fuska ya ce, "Wallahi kin fiye takura kanki. A kanki akai a kanki me yasa kika zo? Na ji sauƙin ciwon kai ne fa, yanzu kina ina ne?" Ko me ta ce masa ya zaro idanu, amma ganin basa shiri da Rumaisa babu yadda za a yi ta ga Husna bare ta tayar masa da hankali, ya ce, "Ok, bari na fito, ga Bilal ma yana nan sai ya maida ki," ya faɗa yana tsinke kiran. Ya miƙe ya kalli Captain Saif ya kashe masa ido ya ce, "Yaro, ka ga yadda mata suke rainona ko?" Sai ya yi murmushi ya ce, "Tab, baka da kunya, ni ne yaro ina 28 ya kana 24, shine na zama yaro don ina son abota da kai, don tunda na zo garin nan kai kaɗai kama a matsayin aboki." Abdallah ya bushe da dariya ya ce, "Tuba nake babban yaya, bari na zo na." Ya ƙarasa magana ya fice daga falon. Bilal dariya ya ce, "Shi fa sai son girma." Dariya sai bai. Rumaisa ko da ta zo ƙofar falo da ƙarfi ta murɗa ta sanyo kanta cikin falon, ko sallama babu, idanunta ne idonta rufe, masifa tana cinta. Ganin Abdallah baya ciki sai Bilal sai baƙuwar fuskan da bata sani ba yasa ta yi tsaye daga nesa tana rarraba idanu. Sai jin an buɗe ƙofa ya ɗago da kansa, bai san lokacin da ya furta "Masha Allah, tsarki ya tabbata ga Ubangijin wannan halittar." Bilal ya ce, "Ka yi istighfar, matar aure ce." Sai ya ce, "Ba na son rainin hankali ba hankali ba, ka ga kayan jikinta ba, ko mayafi ba, ka ji baƙin ciki." Ya ƙarasa magana ya miƙe ya nufo gun Rumaisa yana cewa, "Alhamdulillah, Allah ya bani matar aure wal." Daidai lokacin Abdallah da Husna suka shigo falon suna magana. Rumaisa ta juyo suka haɗa ido da Husna. Abdallah ko jikinsa ne yake zanzara tsabar ɓacin rai da zababben kishi ganin yadda Rumaisa take da abin da ya ji Saif yana faɗa game da matarsa. Cikin wani irin zafin nama Abdallah ya fisgo Rumaisa ta faɗo jikinsa, ya matse ta yana kakkare ta, ya ɗauke ta cak ya fita waje da ita tana kururuwa. Lambu ya nufa da ita tana ihu tana cewa, "Wallahi sai ka sake ni yau, ba zan zauna da mai bin mata ba, na tsane ka, ka sake ni ka ji inda ake so na," ta faɗa tana dukansa tana wutsul-wutsul. Yana zuwa ya sauke ta tsakiyar bishiyar mangwaro, ya matse ta a cikin jikinsa sosai, ya haɗe ta da uwar bishiyar yana huci, ya zabga mata tagwayen maruka, ji kake kau kau. Nan take jinta.